Babu wani nassi ko na Alƙur'ani ko na hadisi da zai hana mutum idan ya ga za a yi masa abin da ba daidai ba da sunan shugabanci ya fito cikin lumana ya nuna wa shugabanci ko gwamnati cewar wannan abin da kuke ƙoƙarin yi mana ba daidai ba ne, ba za mu yarda ba. Kai a hadisi ma yin wannan ma jihadi ne. Amma duk wanda zai gaya maka cewar zanga-zanga haramun ce, ba zai kawo maka aya ko hadisi ba. Wannan ra'ayinsa ne. In ma malami an biya shi kuɗi tun a wancan lokacin yayi, ko kuma yana jin tsoro an sa shi dole ya fito ya haramta abin da Allah ya halatta saboda jin daɗin wata hukuma. Muna da sababbin ɗinkunan na murnar nasarar mai girma gwamna Injiniya Abba da muke roƙon Allah ya bashi a Supreme Court ran da yayi wannan nasara. Za mu sa waɗannan kaya mu fito mu munna, mu farin ciki, mu walimomi, masu DJ su ɗauko DJ, za a yi bidiri a garin nan. Wanda kuma ya nemi zai kawo mana tangarɗa, za mu aje wannan kayayyaki namu dan da masifa ta haushi, dan ba daɗewa za a yi ba masifar za ta hausu. Duk wanda suka kulla 2023 a cikin su ba wanda ya kai, daga wanda suka yi mutuwar wulakanci sai wanda sha'awan ma na kabari suke a yanzu, sai wanda suna cikin kurkuku an musu ɗauri wanda yake ba a san ma ranar da za su fito ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To abin da ke tafe da ni shine kwana biyu abubuwa sun taso ana ta maganganu game da wai menene hukuncin zanga-zanga amma addinin musulunci. Wasu suna da fahimtar cewar su a fahimtar su zanga-zanga ma haramun ce, wanda yake kamar yadda dokar ƙasa ta ba da dama, a tamu fahimtar mu ma zanga-zanga addinin musulunci ba haramun ba ce. Domin Allah Maɗaukakin sarki a cikin littafinsa mai tsarki yana cewa bismillahir rahmanir rahim, wala man intasara ba'da zulmihi fa ulaika ma alaihim min sabil. Duk mutumin da aka zalunce shi yana da damar ya bi hanyar da ya kamata ya ga ya kai kukansa, ko kuma ya bi hanyar da zai biya ga cewar wannan zaluncin bai ci gaba da ɗorewa ba, in kuma wani abu ne nasa ya saraya ta wannan hanyar za a iya dawo da shi. In muka yi ƙiyasi game da irin zanga-zanga musamman ta 'yan Kwankwasiyya, zanga-zanga ce ta lumana wadda dokar ƙasa ta ba da dama a yi. Da farko kenan. Na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai hadisi da yake cewa afdalul jihadi kalimatu haqqin inda sultanin ja'irin. Mafi girman jihadi shine mutumin da zai iya fitowa ya dubi wani shugaba wanda yake da niyyar zaluntarsa ya gaya masa gaskiya cewar zalunci haramun ne. Duk mutanen da suke kira da cewar zanga-zanga haramun ce, wannan ra'ayinsu ne, ba ra'ayin Allah ba ne, ba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ne. Abinda nake nufi a dunkule, ma anzalallahu biha min sultan. Kawai wata siyasa ce da aka ɗauko ta shekara sama da 300 ko da 400, ita ce har yanzu take tasiri, ake ƙoƙarin tsakanin waɗanda suke ganin zanga-zanga haramun ce da waɗanda kuma suke ganin su gaba ɗaya ma kusan zanga-zanga ita ce jigo a cikin nasu addinin. A daidai lokacin da aka samu saɓani, ba akan sallah aka samu saɓani ba, ba akan azumi ba, ba akan zakka ba, ba akan aikin hajji ba, ba akan kalmar shahada ba. Saɓani ne da aka same shi akan mulki ko akan shugabanci. Waɗanda suka yi habzi da wannan mulkin suka kafa daula, imma suka ba malamai kuɗi su haramta zanga-zanga saboda su yanzu sun hau kan madafun iko, ba sa so a tayar musu da tarzoma. Da kuma ɓangaren da suke ganin mulkin waɗanda suka hau ba su ya kamata su hau ba, akwai wanda suke ganin su ya fi cancanta su hau, saboda haka su kuma suke ta zanga-zanga tun daga wancan lokacin. To wannan siyasar ce take bibiyar mu har yau, ake nema a shigo da abin a mai da shi addini, amma kwata-kwata babu wani nassi ko na Alƙur'ani ko na hadisi da zai hana mutum idan ya ga za a yi masa abin da ba daidai ba da sunan shugabanci ya fito cikin lumana ya nuna wa shugabanci ko gwamnati cewar wannan abin da kuke ƙoƙarin yi mana ba daidai ba ne, ba za mu yarda ba. Kai a hadisi ma yin wannan ma jihadi ne. Amma duk wanda zai gaya maka cewar zanga-zanga haramun ce, ba zai kawo maka aya ko hadisi ba. Wannan ra'ayinsa ne. In ma malami an biya shi kuɗi tun a wancan lokacin yayi, ko kuma yana jin tsoro an sa shi dole ya fito ya haramta abin da Allah ya halatta.
saboda jin daɗin wata hukuma.
Wasu na ganin cewa gano mata a kan gaba shine ake ganin kamar tafiyar wani iri ba wai.
To ai mata har yaƙi sun je, yana nan a cikin tarihin musulunci. Saboda haka su waɗannan mutane 'yan siyasa ne kawai da suke ganin a yau suna goyon bayan a zo a zalunci 'yan Kwankwasiya, kuma 'yan Kwankwasiya kar su yi magana, amma ba wanda ya taɓa kawo aya ko hadisi ta cewar zanga-zanga haramun ce. Ko da sukan ce wasu daga cikinsu suna cewa ƙasashe da yawa sun tarwatse sakamakon zanga-zanga, a fahimta ta ba wai zanga-zanga ce ta tarwatsa duk wata ƙasa a duniyar musulunci da ta samu matsala ba. Ka je irin su Siriyan duk ka je ka gani. A wannan gaɓar nake so ne amfani da wannan dama in yi wata tunasarwa ko wani tambihi game da kiran da jagoran ya daɗe yana yi tun hawansa gwamna na farko, cewar malamai su tsaya a huruminsu na malamai, su yi harkar addininsu, su yi jagoranci na addini da Allah ya ba su, 'yan siyasa kuma a ba su su yi siyasa su su jagorancin su, shugabancin su. Duk lokacin da mu a ɗaliban ilimi ake kiran mu da cewar dole ne malami kamata ya ma a ce shugabanci ya koma hannun malamai, to wannan babbar illa ce, matsala ce mai ƙarfin gaske. Duk ƙasar da kaga an ƙi zama lafiya da sunan addini, za ka ga cewar malamai ne suka samu gurbi a cikin gwamnati, saboda su malamai haka suke, haka Allah ya faɗa, ba za a gushe ba ana ta samun saɓani har Allah ya tashi alƙiyamarsa. Saboda haka idan ka ce malamai kake goyon baya su zo su shugabance ka, ka sani malaman nan sun rabu rabo da yawa, kowanne kuma burinsa ya shiga gwamnati in ya samu dama a gwamnatance. Kai idan aƙidarka ta saba da tasa to ka shiga uku. To duk ƙasashen da ake rigingimin addini za ka ga wasu ne daga masu ra'ayin addini suka samu damar shugabanci, suka matsawa waɗanda suke ba fahimtar su ɗaya ba da sunan addini, wannan ta haifar da yaƙe-yaƙe tsakani. Domin in kai kana ɓangaren wanda kake ganin sun fi kusa da gwamnatin ko su ne za su iya samun gwamnati, idan kun samu gwamnati za a tsara aƙidar ku, za a yi amfani da ƙarfin gwamnati a kafa aƙidar ku. Ba haka abin yake ba. A lokacin da kuka samu ƙarfin gwamnatin kuke ƙoƙarin sai kun tabbatar da aƙidar taku, waɗanda suka saba da aƙidar taku ba fa kwanciya za su yi ba. Daga nan maƙiyanku ga baki ɗayan ku za su yi amfani da wannan damar, in ba su da makami su ba su, idan ba su da kayan aiki ko kuɗaɗe su ba su, daga nan sai ku zo dukkan ku kuna la ilaha illallah, ku zo kuna rigingimu da juna. Saboda haka bana zaton ko a irin ƙasashe in ka tafi irin su Syrian za ka je ka samu wasu masu fahimta ne suke rigima da gwamnatin da take da wata fahimta daban ta addini, suke yaƙar junansu, kuma dukkaninsu ahlu la ilaha illallah ne. Shi yasa muke cewa kowa ya tsaya a matsayinsa, muke goyon bayan abin da mai girma jagora sanata injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya faɗa.
Ba kwa ganin cewa bai shigan malamai cikin kowane ɓangare shine zai ba da damar in an yi ba daidai ba su tunatar?
Su malamai al'ulama warasatul anbiya, malamai magada annabawa ne. Abin da ya kamata malamai su yi shine su zama iyaye. Duk lokacin da masu mulki suka yi wani abu wanda yake ba daidai ba, idan malamai suka tsara mutuncinsu, da ka kai ƙara kotu ko ka je wajen mai unguwa ko ka je wajen sarki, gwara ka je wajen malamai, domin malamai a ainihi su ne iyayen al'umma. Amma sanda malamai ake kokawa da su, ake rigirgi da su wajen samun abun duniya, ake rigirgi da su wajen ya za a zalunci wasu 'yan hamayya ko kuma wanda ba a ra'ayinsu a siyasa, to daraja da kima su babu shakka za ta zube. Kuma waɗanda ma suke kawo mana maganar ra'ayin zanga-zanga haramun ce, ina mai tabbatar maka wata daula suke yi wa aiki, kuma ita kanta daular ba su yi mata aiki 100% da irin ma nata aƙidojin ba. Ma'ana sun yi imani da wani ɓangare na tsarin koyarwa ko shugabancin wannan daula ɗin, kuma sun kafirce wani. Domin me? Ita daular da suke ganin cewar a ita aka kalla aka kafa jawabin cewar ita kanta zanga-zanga haramun ce, ai haka kuma buɗe masallaci kai faɗakarwa a irin wannan daulolin haka kurin ba tare da izinin shugabanci ba, shi ma haramun ne, baka isa kai ba. Ko a aikin hajjin nan na bana mun zauna a wata unguwa da ake ce mata Kudai. A wannan unguwa akwai wani masallaci ana hamsu salawati kuma ana sallar juma'a. Wani daga cikin wata ran sai ya ci da liman ɗin nan ya bashi microphone zai yi nasiha. Take wannan balarabe ya kalle shi ya ce mamnu'un huna, irin wannan nasihar mu a nan haramun ne, gwamnati bata amince ba. Masallaci gwamnati ce ta ba da izini a gina ko ta gina ta turo mu zo mu limanci. Idan jama'ar gurin suna buƙatar wanda zai dinga yi musu nasiha, sai dai a koma a sanar da gwamnati. Idan gwamnati ta duba ta ga ya dace wannan unguwa suna da buƙatar mai nasiha, ita gwamnati da kanta ita za ta turo wanda zai zo ya yi nasihar ƙarƙashin kulawarta, ba haka kawai sakaka ba. Ina kira da masu irin wannan ra'ayin, idan sun tashi yin biyayya ga kowace irin ƙasa ce to su bi ta duka, kar su zama irin mutanen da ake cewa tuminuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Saboda haka su kansu ɗaliban ilimi da ake yaudarar su da cewar Wai ire-iren mu burin mu kori malamai daga siyasa, a burin mu ƙasa ta zauna lafiya. Yau idan malamai masu aƙida iri kaza suka shiga cikin gwamnati suka samu dama, ba shakka duk wanda ya ci karo da aƙidar su ya shiga uku, daga nan kuma sai yaƙi. Kuma muna kallo irin yadda suke junansu ma, kana ganin wani lokacin ma fahimtar su shigen iri ɗaya ce. Saboda haka maganar zanga-zanga halal ce ko haramun ce ta samo asali ne har yanzu za ka ga ɗa'ifa ce guda biyu ta rabu. Akwai waɗanda su kullum ba su yarda su rayuwa a addinin su babu gwamnati ba. Akwai waɗanda su kuma tunda suke kullum burin su sai sun yi fito na fito da gwamnati. Su waɗancan su ne suke ganin sun samu nasara sun kafa gwamnati, ba sa son a tayar da hankalin gwamnati. Su kuma masu kullum ƙalubalantar gwamnati suna ganin gwamnati ce da aka kafa ba ta hanyar da ya kamata ba, shi yasa suke fitowa suna wannan. Wannan wata siyasa ce wadda ba akan sallah ko azumi ko zakka ko hajji aka gina ta ba. Ba wani mutum da zai zo ya ce ƙoshi haka kurin ya zo Kano ya ce wai zai halatta ko zai haramta wa mutane abin da Allah ya haramta musu. Mu yan Kwankwasiya kira muke da a zauna lafiya ba tare da wani an ci mutuncin kowa ba, amma muna jaddada musu cewar muna nan akan bakanmu, ba wanda zai zo ya raina mana hankali da sunan addini. Zanga-zanga Allah bai haramta ta ba, manzon Allah bai haramta ta ba, kitabun ra'asi ne kawai mutum ya zo yake faɗa. Ma anzalallahu biha min sultan, wannan maganar Allah bai saukar da wata aya akai ba. In mutum ya ce shi ra'ayinsa ne, wanda yana da yancin ya abin da ya ga dama. Mu kuma ra'ayinmu ne mu fito mu nuna duniya abin da aka yi mana ba daidai ba ne. A wannan gabar nake so ne amfani da wannan dama mai kira ga wani Triumph da ya taɓa cewa da ni kafin lokacin zaɓe, ya kamata idan karatu zan yi in yi karatu, in siyasa zan yi in siyasa. Har yake cewa kamata yana buɗe littafi. Ni ina ga mas'alar tsakaninmu da shi a wancan lokacin bata kai sai an buɗe littafi ba. Amma wannan gabar ina so na kira gare shi cewar kamar ina ga lokacin yayi da ya kamata a ce an sa littafin. Zan sa littafi, amma ni littafi na sau biyu ne a shekara za a zauna majalisi na. Ɗalibansa da ake zaunawa yana karantar da su, kamar tayan mota ce ta lalace ko ta mutu, ka kai motarka wajen canza tayu, a sa ma sababbin tayu, sai ka hau kawai ka tafi, ba alamin ba wheel balance. To haka ɗaliban shi wannan malami suke, babu alamin babu wheel balance a irin karatuttukan da suke karantar da su. To zan sa karatu duk wata 6 sau ɗaya, zai zama sau biyu kenan a shekara. Idan aka zuba musu tayu na karatu, to sai su zo makaranta ta su samu awa 1.5, a yi musu alamin, a yi musu wheel balance. Haka wani wata 6 su ƙara dawa, domin ita mota in kai zama ta zubin tayu sababbi ba alamin ba wheel balance, babu shakka kowa ya sani za ta kada kai ne ta halaka ka. To saboda haka karatuttukansu suna buƙatar alamin da wheel balance, domin magana ta Allah ba gaskiya suke faɗa ba, ko dai suna sane ko kuma a'a ƙarancin sani ne yasa suke abin da suke. Amma daga ƙarshe ina so ne amfani da wannan dama in tuna wa jama'a wata faɗakarwa da ne a 2019 lokacin da za a tafi inconclusive. Na gaya wa mutane cewa idan al'ummar jihar Kano suka zaɓi abin da suke so aka zalunce su, mu Kano Allah ya mana baiwa. Sai Shehu Gibri Mazul Ma'arifi ya taɓa kira da cewar ga masifa ta taho nan Najeriya, Allah kai ta Kano. Aka ce Shehu me yasa? Ya ce in ta je Kano ta je makabarta ba za ta fita ba. Ana nan ko sai ga wata fitina ta zo Kano, ba ta fita ba kuwa. To wannan addu'ar ta bayan Allah tana nan a Kano. Na kira su a 19 na ba su wannan hikayar. Na ce idan mutum ya cutar da al'ummar jihar Kano ko da sunan wace irin buƙata ce, wannan buƙata tasa ba a duniya ba ma ko a lahira bukatunsa ba za su cika ba, za su biya ba. Kuma haka ta faru. Na ce mun yi ɗinki sababbin kaya farare, za mu yi rantsuwar mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf a 2019 kafin a gabatar da abin da aka gabatar inconclusive. Idan mutum ya zalunce mu, wannan kayan da muka ɗinka domin murnar cin zaɓen mai girma gwamna Injiniya Abba, to fa ba za mu sa su ba, za mu ajiye su. Za mu jira ran da masifa za ta haushi shi wannan wanda ya zalunce mu, ran da duk bala'i ya haushi, domin alƙawarin Allah ne duk wanda ya zalunci al'ummar Kano sai ya shiga bala'i, ko da wani suna ne, ko a fili ko a ɓoye ko a munafunce ko a zahiri, sai ya shiga masifa. Ɗinkunan mu muka aje su haka ku ana gama inconclusive, ana gama shari'ar gwamnan Kano, sai ga wasu suna wata irin mutuwar wulakanci. A wannan lokaci muka dinga kiran majalisai muna sa fararen kayan mu, dan duk mutumin da na ɗinkin farin kaya ko na ɗinkin sabon ɗinki zan yi farin ciki, ya zo ya hana ni, to ran da masifa ta same shi ita kuma wannan rana ce za ta zama ranar farin ciki na. A yanzu ma muna nan muna jira, muna da sababbin ɗinkunan na murnar nasarar mai girma gwamna Injiniya Abba da muke roƙon Allah ya bashi a Supreme Court. Ran da ya wannan nasara za mu sa waɗannan kaya mu fito mu munna, mu farin ciki, mu walimomi, masu DJ su ɗauko DJ, za a yi bidiri a garin nan. Wanda kuma ya nemi zai kawo mana tangarɗa, za mu aje wannan kayayyaki namu dan da masifa ta haushi, dan ba daɗewa za a yi ba masifar za ta hausu. Duk wanda suka kulla 2023 a cikin su ba wanda ya kai, daga wanda suka yi mutuwar wulakanci sai wanda Sha'awan ma na kabari suke a yanzu, sai wanda suna cikin kurkuku an musu ɗauri wanda yake ba a san ma ranar da za su fito ba, kuma yanzu duniyar ta yi musu zafi. To muna nan mun ci gaba da addu'o'i. Duk mutumin da ya zalunci al'ummar jihar Kano, bukatarsa ba ma 2027 ba, ba ma jin ko 2025 zai gani, ballantana ma ya ga 2027 domin cika burinsa. Wannan shine mazhabinmu, kuma muna nan akan wannan bakan bijahil Mustafa sallallahu alaihi wasallama.